Chadi kana shugaban kwamitin kwashe sojojin Faransa a ƙasar, Abdulmala, ya sanar da kawo ƙarshen aikin dakarun su kusan 1,000 da tarin kayayyakinsu a babban sansaninsu da ke Ajikose.
Qui aurait cru il y a quelques années?
Koulamallah ya ce babu wanda ya zaton hakan ya faru cikin ƙanƙanin lokaci, lura da alaƙa ce da aka gina yau sama da ƙarni guda. Da yake jawabi a wajen taron, shugaban Chadi Marshal Muhammad Idris Deby ya ce Faransa da Chadi za su ci gaba da kasancewa aminan juna.
En reprenant le contrôle total de toutes les bases militaires françaises établies.
Dukkanin ɓangarorin biyu sun yaba da yadda tsarin ya gudana cikin lumana tare da mutunta juna. Janar Pascal Yani, babban kwamandan dakarun Faransa a Afirka, ya ce janye dakarun Faransa daga Afirka tsararren abu ne, kuma a nan gaba ma ba sa fatan girki wani sansani a Afirka ta Yamma.
Tout ce qui est désengagé, que ce soit en homme ou en matériel, rentre en France.
Duk wani abu da za mu fitar daga Chadi, ya kasance dakaru ko kayan yaƙi, za a wuce da shi Faransa. Sabanin abun da wasu suka yi ta yayatawa shafukan sada zumunta, babu zancen kafa sansani a Benin ko a Najeriya. Kai, babu ma wata maganar girka sansani a Afirka ta Yamma.
En Afrique centrale et en Afrique de l'Ouest.
Al'ummar Chadi sun zaku matuƙa da ganin wannan ranar, ko da yake an samu rarrabuwar kanu dangane da ficewar dakarun Faransa a ƙasar.
Su tafi kawai, mu muna son mu zauna libre, mun gaji da rikicinsu.
Gani na zaman su a wajen na da amfani matuƙa, saboda akwai mutane da yawa da ke ayyukansu a kusa da sansanonin, kuma suna samun abin da za su ci har ma su taimaka wa iyalinsu.
Daga cikin waɗanda suka halarci taron har da tsohon firaminista Succès Masra, kusoshin gwamnati da kuma jakadun ƙasashe daban-daban na ƙetare. Umar Sani daga N'Djamena, babban birnin Chadi, RFI Hausa.
To yanzu kuma sai gabashin Afirka, inda shugaban Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Felix Tshisekedi ya ce dakarun sojin ƙasar sun fara mayar da martani kan mamayar da 'yan tawayen M23 suka yi wa birnin Goma, yayin da kuma suka fara yunƙurin ƙwace birnin Bukavu.
Nous privilégions la voie du dialogue.
Fatanmu shine a warware wannan rikici ta hanyar sulhu, to sai dai ba za mu taɓa yin ƙasa a gwiwa wajen tabbatar da cewa mun kare ƙasarmu ta hanyar ɗaukar kowane irin mataki ba. Wannan ba wai faɗa ne da ya rataya a wuyan dakarun sojin ƙasar Congo kawai ba, a'a, yaƙi ne da ya rataya a wuyan kowa da kowa domin samar wa 'ya'yanmu ƙasa mai zaman lafiya. Ina kira ga dukkanin al'umma a kowane lardi, a kowane birni da kuma sauran ƙauyuka da waɗanda ke rayuwa a ƙasashen ƙetare, ba tare da nuna bambanci na ƙabila ko siyasa ba, cewa ya zama wajibi mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, sannan mu ci gaba da bayar da goyon baya ga dakarunmu da ke fagen daga. Ya kamata mu ƙara ɗaura ɗamara domin kare ƙasarmu.
Fassarar kalaman shugaban Jamhuriyar Congo Felix Tshisekedi. To cikin makon da ya ƙare, shugaban Kenya William Ruto ya ce tashe-tashen hankula da sauran matsaloli na tsaro na daƙile ci gaban Afirka ta hanyar janyo wa nahiyar tafka hasarar dala biliyan 18 duk shekara, gami da ta gayyara miliyoyin mutane. Ruto ya bayyana haka ne a birnin Nairobi yayin taro kan shirye-shiryen yi wa tsarin ayyukan ƙungiyar ƙasashen Afirka AU garan Bawul domin dacewa da ƙalubalen da nahiyar ke fuskanta. Dr. Abbati Bako, masanin siyasar duniya da ke Najeriya, ya yi tsokaci a kai.
To, salamu alaikum, Malam Ruwa Ado, alhaƙiƙa wato wannan kirdaran da aka yi, akalla ba a ba ana rasa abin da bai gaza dala tiriliyan wato 19.2. Ya zama wajibi shugabanni a Afirka su tashi tsaye su tabbatar cewar wa'annan rigingimun an ƙoƙarin hana su, ga abubuwan da suke faruwa irin su Sudan da kuma abubuwa na ta'addanci da satan mutane, misali a irin su Najeriya da shauransu. To hakika wannan kirdado da hasashe daidai ike, kuma shugabannin Afirka sun tashi tsaye matuƙa gaya, nan za a iya ƙoƙarin cewar a kawar da wannan saboda biliyoyin daloli da ake rasawa.
To yanzu kuma sai Amurka, inda jami'an ceto suka tabbatar da cewa babu wanda ya rayu cikin mutane fiye da 60 da hadarin jiragen sama ya ritsa da su a birnin Washington DC. Biyo bayan taho gamar da aka yi tsakanin wani jirgin fasinja da kuma jirgin soji mai saukar ungulu a sararin samaniya, wanda daga bisani suka faɗa ruwa. A jawabin da ya gabatar yayin da ake ƙoƙarin tsamo garwakin da suka mutu, shugaban Amurka Donald Trump ya zargi gwamnatin 'yan Democrats da yi wa batun ɗaukar ƙwararrun ma'aikata riƙon sakainar kashi.
We did not know what led.
Ba mu da masaniya akan abin da ya haddasa wannan hatsari, amma kuma akwai abin da muke tunani da kuma yadda muke ji, kuma za mu yi riko da su a haka. Na sha gani a shekarun baya, a duk lokacin da wani abu irin wannan ya auku, sai a ƙaddamar da bincike, kuma idan aka yi haka, sai bayan shekaru 3 za a ji sakamako. Ina ganin ba haka za mu yi ba. Za mu yi bincike akan yadda aka yi irin wannan bala'i ya faru, kuma za mu tabbatar da cewa wani abu makamancin haka bai sake faruwa ba. Ina ɗaukar batun kariya da muhimmanci, amma gwamnatin Obama da ta Biden da jam'iyyar Democrat suna fifita manufofi, kuma suna siyasantar da lamari zuwa wani mataki da ba a taɓa gani ba. Manufofinsu babu kyau, kuma siyasarsu ta fi muni.
And their politics was even worse.
To a can zirin Gaza kuwa, shugaban Amurkan Donald Trump ne tayar da kura bayan da ya nanata shawarar ta al'ummar Falasɗinawa daga zirin, shawarar da baya ga rashin samun karɓuwa a tsakanin ƙasashen Larabawa ta baiwa ƙawayen Amurka irin su Faransa da Jamus mamaki. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan shawara da Trump yake so a ɗauka ta kwashe al'ummar Falasɗinawa da ke zirin Gaza zuwa wasu ƙasashen Larabawa ya zo da mamaki, duk da cewa duniya ta saba da yadda sabon shugaban na Amurka ke tunkarar al'amura da salo irin na shiga sojan badakkare. A ranar Asabar da ta gabata, Trump ya shaida wa 'yan jarida da ke tare da shi a cikin jirgin shugaban ƙasa na Air Force One cewa zai so wasu ƙasashen Larabawa su gina gidaje a wurare daban-daban domin al'ummar Gaza miliyan 1.5. Da dama sun ɗauka wannan ne karo na farko da ma na ƙarshe da za su ji irin wannan shawara daga Trump, amma sai ya nana ta hakan bayan sa'o'i 48 kuma a cikin jirgin Air Force One ga 'yan jarida. Ko a karon farko da Trump ya bijiro da wannan maganar, Sarki Abdullah na Jordan ya nuna adawa da hakan, kuma a wannan Laraba ma a yayin wasu taruka da ya yi a Brussels, sarkin ya jaddada cewa Falasɗinawa ba za su bar yankin su ba. Ya zuwa yanzu mahukuntan Gaza sun ce Falasɗinawa kimanin 500,000 ne suka koma Gaza bayan tsagaita wuta a rikicin da aka shafa watanni 15 ana yi tsakanin Hamas da Isra'ila.
Cikin makon da ya ƙare, sama da mutane 1,600 suka tsere daga gidajensu a yammacin Faransa, yayin da wata kakkarfar guguwa wadda ta kasance mafi muni ta uku ta aukawa yankin cikin mako guda, ɗauke da ruwan sama mai ƙarfin gaske, lamarin da ya haifar da mummunar ambaliya. Kamar yadda za a ji cikin rahoton Shamsiya Haruna.
Guguwar Iyo ta afkawa yankunan da tuni ke fama da ambaliya daga guguwar Eowyn da Herminia. Hukumar kula da yanayi ta ƙasar Faransa ta yi gargaɗin cewa lamarin na iya yin muni a cikin kwanaki masu zuwa. Abin da ya sanya ma hukumomin da abin ya shafa tsunduma cikin shirin kota kwana. Garin na Redon, wanda koguna biyu ke kewaye da shi, ya kasance cikin ambaliya tun a ranar Laraba, inda ya shafi mazauna yankin kusan 750. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta kafa sansanin bayar da mafaka ga mutane 50 a wani ɗakin motsa jiki na yankin da aka ware wa mutum 200. Kazalika a birnin Rennes shi ma yana cikin yanayin ɗimuwar aukuwar ambaliya mafi muni da aka taɓa gani tun bayan shekaru 40 da suka gabata. Abin da ya tilasta wa hukumomi kwashe mutum 200 a halin yanzu.
To da haka shirin mu zagaye duniya na wannan makon yake karkarewa a madadin abokan aiki na da sauran waɗanda aka ji muryoyinsu. Nura Ado Suleiman daga sashen Hausa da Radio France International RFI kewa masu sauraro fatan alkhairi.